Me hukuncin wanda yake azumi sai ya saci kayan da ba nasa ba kuma ya buɗe baki da shi?
To zunubi baya bata azumi, sai dai na nakasa ladansa. Dukkan wani zunubi, fasikanci gaba ɗaya, a matuƙar ba hadisi ne tabbatar da cewa wannan yana bata azumi ba, to fasikanci ko sabon Allah kamar da ya faɗa, sata bai bata azumi, illa dai yana nakasa ladan azumin har a waye gari ma azumin ya zama shirme. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash. Sau da yawa akwai mai azumin da ba shi da wani rabo game da azumin sa illa yunwa da ya sha da kuma kishi da ya wahala da ita. Ina da shi. Duba, muna yawan ba da misali da wannan littafin fatawa lajnati da'ima, mujallal na 4, shafi na 140. Na.
Tambaya ta gaske, assalamu alaikum warahmatullahi. Mutum ne wato yayi zina, bayan yayi zina kuma sai aka ɗaura masa aure, za ga kuma za ce bayan an ɗaura aure wata 2 sai ta haihu. To bayan haihuwan kuma sai suka cigaba da haihuwa da zama haka. Shin wa'annan auren wa ƴaƴan za su gado ko su gado? Kana gado shi.
Wato an faɗi hadisi amma mutane suna neman bayani dalla dalla. Annabi ya faɗi magana, duk wanda ya zina da mace suka haifi ɗa, wannan ɗan ɗan zina ne. Sannan kuma wannan ɗan ba zai gaji ubansa ba, uban ba zai gaje shi ba. Akwai wanda ya isa ya kwaskwari ma wa maganar manzon Allah? To me ma na maimaitawa? Duk yawan tambayan da zaka yi haka dai zan bar magana.
Tambaya ta gaske, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ne hukuncin wasu ba sa shan ruwa, wato an sai sun jira ne ya kira sallah sannan suke yin buɗe baki, wasu kuma da sun garanta faɗi sai su sha? Shin wane ne ke kan daidai?
Akwai majmu'u fatawan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mujallal na 25, shafi na 215, ya tabbatar mana da cewa abinda malaman sunna suka ce, idan dai gudan rana ya bata, gudan rana tana da jikinta, to da zaran jikinta ya buya, lal humra, ba wai jan da ya saura ɗin nan ba, in dai jikin rana ya bace, shike na lokacin shan ruwa yayi, ko da ladan bai kira sallah ba. Amma ladan yana kiran sallah ne saboda sanar da wasu mutane waɗanda su ba su da ikon ganin faɗuwar ranar, da kuma wanda ke cikin wani yanayi na jinya da sauransu. Saboda haka shi kansa muryar ladan, wato muryar ladan tana zama ɗaya daga cikin hanyoyi na gane cewa lokacin shan ruwa yayi. Saboda hadisin Annabi ya tabbata cewa ladanai su ne waɗanda Allah ya ba su amanan sahur na al'umma da kuma shan ruwa a lokacin azumi. Amma bai nuna cewa sai an kira sallah sannan ake shan ruwa.
Za ta ga assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, idan kafiri ya musulunta aka karanta masa kalmar shahada, shin tilas ne sai an mishi wanka?
Ba an masa ba, tilas sai yayi wanka, wa zai masa? A gyara tambayan. Akwai muhawara tsakanin malaman sunna game da wanka na mutumin da ya musulunta. Wasu na cewa ba tilas sai yayi wanka ba. Wasu suna da yawa malamai suna cewa ba tilas ba ne wankan mutumin da ya musulunta. To amma magana mafi rinjayen dalili shine lallai tilas ne wanda duk ya musulunta sai yayi wanka. Mu duba Irwa'ul Ghalil, hadisi na 128, da Nailul Awtar, sai kafin al-Imam Shawkani a mujallal na farko, shafin na 280.
Tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, da Allah yana sa mana ƙarin bayani. Mutane suka taru suna kanta alqur'ani domin neman wata biyan buƙata. Bayan sun gama sai suka bayan sun kammala karatun sai aka yanka shin domin neman buƙatar ka tabbata, shin wannan ya je da sunna?
Ko ɗaya, bid'a ne. Bid'a ne a sa wasu shi ma zaune su sauke Qur'ani a yanka wani abu. Duba fatawar lajnatu da'ima, mujallal na 2, shafi na 482.
Allahu akbar. Tambaya ta ga wannan ke cewa da Allah ina son akwai wata addu'a da za a katar da ni don ina neman aure don abun a samu da gaggawa.
Abin da duk ya shafi karantarwa nakan ce a je gaban malami. Amsa tambaya daban, karantarwa daban. Karanta mana na gaba.
Tambaya ta gaba ke cewa malam, shin ya halatta mutum ya riƙe alƙur'ani yana dubawa ga sallar nafila?
Mutum ya riƙe alƙur'ani yana dubawa, shin ya halatta? Halal ne. An ka duba Sahihul Bukhari a juzu'i na farko, shafi na 170, zaka ga labarin Aisha, Allah ya kara mata yarda, matan Annabi. A bayan zamanin manzon Allah akwai wani bawanta wanda shi yake limantanta a sallah tarawih. Shi.
Shi wannan bawan nata bai haddace Qur'ani ba, Qur'ani yake ɗauka yana karantawa tana bin shi. In akwai wanda ya fi mu sanin sunna, bai wuce matan Annabi Muhammad. Da dai laifi ne da ta hana shi ko? Ci gaba.
Tambaya ta biyu ce, shi ya dace mutum yana nan garin a zaune sai ya fitar da zakka ya kai ta a wani garin sai bayar?
Bai kamata mutum ya ɗauki zakka daga inda yake kai wani gari ba. Bai kamata ba. Mu duba al-Mughni a mujallar na 2 shafi na 531. Amma in yayi kuma ba a cewa zakkansa ta ɓaci, zakkan ta yi. Bai dai kamata ba, ya saba ma sunna, amma don yayi ba a cewa ba zakkan.
Tambaya ta gaba ke cewa, malam, menene hukunci ya kamata, yana da kyau yin mauludi da kuma ya ake yin mauludin?
Wato bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 400, a bayan rasuwar manzon Allah da shekara 400 aka fara yin maulidi. Wato wajibi ne kowane musulmi ya sani cewa ba shi da shugaba a addininsa in banda Annabi Muhammad. Don haka duk abin da za a yi da sunan addini, to kai ƙoƙari ka samu hujjarsa daga manzon Allah. Me yasa? Saboda a kiyama ka samu lada a kai. Kada ku manta, Allah ne ya zaɓo annabi ya turo shi, ya ce je ka karantar musu addini na. Allah ya riga tuntuni ya rubuta wanda ya kaza ga ladansa, wanda ya kaza ga ladansa, to je ka karantar da su. Don haka sai annabi ya zo a matsayin bashiran wa nazira, ya faɗa wa mutane wanda ya kaza ya kaza an ce zai shiga aljanna, wanda ya kaza ya kaza kuma an ce zai tafi wuta. Annabi ya gama rayuwarsa, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Musulunci dai an gama, tuntuni an rufe, illa iyaka sai turo mana mala'iku ake kawai suna rubuta mana aiki, shin mun yi abin da annabin nan ya faɗa ko a'a? Ashe kenan in kana son ka samu lada akan wani abun da kake yin sa a yanzu, to ka tabbata fa yayi daidai da abin da annabin nan ya karantar, don shi wanda zai baka ladan shi ya ce ayi. Idan kuwa annabin nan bai karantar da shi ba, to kar ka yi tsammanin za ka samu lada akan wannan aikin a kiyama. Annabi kafin ya bar duniya sai da ya gaya mana kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Manzon Allah ya gaya mana man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkiro wani abu wanda da babu a zamanin Annabi Muhammad ba za a karɓa ba in yayi shi da sunan addini. Ku lura da kyau, in fa da sunan addini aka yi, da sunan an yi ne don a samu lada, in babu shi a zamanin Annabi fa huwa radd, za a mayar masa abin shi, ba za a karɓa ba, babu lada. Shi ko abin da duk za ka yi ka samu lada, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa Annabi ya karantar da kai. Maulidi sai bayan mutuwar Annabi shekara 400 aka fara. Ka tambayi malamin da yake karantar da kai me tarihin maulidi, ɗauko littafi ya buɗe maka, shin yaushe aka fara, suwa suka fara, ya yi maka adalci ya gaya ma. Sai bayan rasuwar Annabi Muhammad da shekara 400 aka fara. Suwa suka fara? Sarakunan Alkahira da ake kiransu Alfatimiyun, wanda su kuma 'yan Shi'a ne. Alfatimiyun 'yan Shi'a ne. Sarakunan su suka kirkiro maulidin guda huɗu, ba ma ɗaya ba ne. Akwai maulidin haihuwan Annabi, akwai maulidin haihuwan Sayyidina Ali, akwai maulidin haihuwan Fatima, akwai maulidin haihuwan shugabansu sarkin ƙasan. Idan aka ce maka maulidi bid'a ne, ba a yi kuskure ba, saboda abu ne wanda yake daga bayan Annabi ya bayyana, kuma bai dace da sunnar Manzon Allah ba, domin daga cikin hanyoyin da mutum yake nuna wa Annabi kaunansa babu wani maulidi. Wajibi ne jama'a mu yi la'akari da ire-iren waɗannan abubuwa saboda kada mu wahal da kanmu, mu yi abu wanda a kiyama za mu samu rabo a kansa. Allah shi samu gani. A duba al-Ibda fi Madar al-Ibtida, shafi na 250, insha Allah zaka ga tarihin maulud da ma littattafai da dama, zaka gani da yaushe aka fara. Idan ka ce addini ne, to shin waɗanda suka rayu ɗin nan shekaru 400 kafin a fara maulidi, yaya kuma su soyayyan su ga Annabi take?
Shekaru 400 misali sahabban manzon Allah suka gama rayuwarsu ba a maulidi. Tabi'ai su Imamu Malik, su Imamu Ahmad bin Hanbal, su Imamu Shafi'i, waɗannan duk malaman da muke ji suke karantar da mu yadda ake alwala, yadda ake sallah, duka in je yadda ake ibada ne, malaman nan da duk suka karantar da mu kabu su taɓa yi ba. Hadisan da muke karanta su al-Imam al-Bukhari, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam An-Nasa'i, al-Imam Ahmad da sauransu, waɗanda duk suka rubuta waɗannan hadisai labarin yanda Annabi ya karantar da al'umma ba su ma san maulidi ba, domin lokacin da aka fara maulidi sai bayan mutuwansu da kamar shekara 200. To shin su da suka rayu
A kuma kai za ka amsa wa kanka ai.
Manzon Allah ya yi tasiri da yanda suka nuna wa Annabi soyayya da kuma yanda ake nuna wa manzon Allah soyayya a bayan kirkiro maulidi, wannan shi dacewa? A kuma kai zaka amsa wa kanka ai.